Babu ta yanda za a yi ka hana a cewa Barcelona talakawa a teburin faɗin ra'ayinka. Wannan ya kasance abin cece kuce a teburin faɗin ra'ayinka, kowa da irin abin da yake tofa albarkacin bakinsa da kuma yanayin yadda ya fuskanci abin. Batun Barcelona talakawa ne, matsiyata ne, ba su da arziki, talauci ne ke damun su, sun kasa sayan 'yan wasa, sun kasa wannan, sun kasa wannan. To amma fa ku sani, kowane abu ku ga yana faruwa da ƙungiya wadda ta kasance babbar ƙungiya, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin duniya guda biyar, to dole hakan ya kasance yana da alaka da irin dokoki da kuma hukumomi na ƙwallon ƙafa. To amma ba wannan ba, mu tsaya mu fuskanci ya abin yake tun daga farko, sai mu zartar da hukunci akan Barcelona talakawa ne ko kuma matsiyata ne. Kalmar talaucin ce da talakawa ta yi tsaurin ji a wajen magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma dole ku yi haƙuri, a teburin faɗin ra'ayin kashi ɗan hasada ko kuma wanda yake adawa da ƙungiyar dole zai amfani da kalmar da ta sosa zuciyar magoya bayan Barca domin ramuwa ko kuma yin biki a gare su. Mu ɗauka daga farko, dole idan har kana buƙatar ka san wani hali Barcelona take ciki, sannan ka alakanta shi da irin abin da kake so ka faɗa a teburin faɗa, yana da kyau ka fuskanci menene dokoki da kuma hukunci daga mahukunta ƙwallon ƙafa na ɓangare da dama da kuma duniya baki ɗaya. Tabbas yana zama abu mafi wahala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen cefano ɗan wasa, musamman wanda ya kasance mafi daraja a kasuwa, su kawo ƙungiyar su. Sannan kuma yana kasancewa abu mai wahala yayin da ya kasance sun samu bakon ɗan wasa wajen yi masa rijista domin samun damar sahalewa doka gasar cin kofin La Liga da kuma kofin zakaran nahiyar Turai, musamman ma gasar cin kofin La Liga. To amma duk menene ya ja wannan? Da farko abin da ya kamata shine magoyin baya ya sani menene financial fair play, abin da aka saba ji yau da gobe a duniyar wasan ƙwallon ƙafa. A taƙaice, financial fair play wata doka ce wadda UEFA suka samar da ita kuma ya kasance ta karɓa a duniyar wasanni gabaki ɗaya. Wadda doka an samar da ita ne a 2009, ma'ana shekara ta 2009. Ta fara aiki a 2011, ma'ana ta yi ƙarfi a shekara ta 2011. Menene financial fair play ɗin a Hausance? Wasu dokoki ne wanda suka yi wa kowace ƙungiya iyaka da adadin kuɗin da ta kashe a kaka domin gudun kada ƙungiyar ta kashe kuɗin da suka wuce misali, ya kasance bashishshika sun yi mata yawa a kanta. Wannan ya samo asali ne daga irin abubuwan da suka faru a shekarun baya, musamman ga manyan ƙungiyoyi irin su Real Madrid, Manchester United har ma da ita Barcelona. Ita dokar an samar da ita ne domin taƙaita adadin kuɗin da ƙungiya za ta kashe. Ba a so ƙungiya ta kashe kuɗi su wuce misali. Wannan dokar an ƙara ƙarfafa ta kuma an ƙara mai da hankali akan wannan dokar, musamman shekara ta 2009 lokacin da Real Madrid ta siyo ɗan wasa Cristiano Ronaldo, su Benzema, sai Kaka da su waye ga su nan dai. Daga baya aka je aka siyo Alonso daga Liverpool. Ya kasance an samu musayar kuɗi da kuma sauye-sauyen kuɗi wanda ya kasance ya zo da bashi tsakanin mabambantan ƙungiyoyi na ƙwallon ƙafa wanda suka kasance manya a yankin Turai. A taƙaice wannan shine financial fair play, adadin kuɗin da ake so ƙungiya ta kashe a kowace bazara. To shikenan, mu alakanta wannan financial fair play din da La Liga, Premier da sauran league. Me yasa Barcelona take fuskantar matsi, duba da cewa akwai ƙungiyoyin da ba su kai ta ba a Premier, gashi nan suna iya kashe kuɗin da suka haura nata kuma ba sa fuskantar matsalar yi wa 'yan wasan su rijista? Wannan tambaya ce mai amfani. Saboda ita wannan dokar ta financial fair play tana da bambance-bambance a league mabambanta. Ma'ana, irin tsarin da ake tafiya da shi a gasar cin kofin La Liga ya bambanta da irin tsarin da ake tafiya da shi a Premier League, Bundesliga da ma League One. Financial Fair Play ɗin La Liga ana yi masa laƙabi da La Liga Economic Control Regulations, LEC a La Liga kenan, wanda aka fi sani, kowa ya fi saninsa da Rule 11. Wa Ingila kuma a gasar cin kofin Premier suna yi masa laƙabi da Profit and Sustainability Rules, PSR. Akwai bambance-bambancen yadda ake gudanar da aiki da kowace doka domin guje wannan financial fair play ɗin a La Liga da Premier da sauran league. A taƙaice kenan. Yanzu akan financial fair play na La Liga za mu kalli abubuwa guda huɗu da kuma abubuwa guda uku yadda yake yin aiki. Abubuwa guda huɗun da za mu kalla shine wanda suka kasance muhimman abubuwan da aka duba kafin ka zartar da hukunci akan ƙungiya, shine squad cost limit da kuma budgetary control, sannan kuma sai no overdue debt, na ƙarshe kuma shine purpose. A Hausance bari ku ji. A cikin abubuwan nan guda huɗu, na farko squad cost limit yana batu ne akan adadin darajar da tawagar ka take da shi. Ma'ana, 'yan wasan da kake da su, adadin darajar da suke da su idan haɗa collectively a kasuwar cinikayya. Sannan kuma wani irin albashi waɗannan 'yan wasan naka suke ɗauka, idan cefanowa kai nawa ka siye su, haka zalika kai ma nawa ka siyar. Idan an tashi a financial fair play, idan za a yi lissafi akan ƙungiya, ana la'akari da wannan abin ya fi komi tasiri a gasar cin kofin La Liga a Rule 11. Abu na biyu da za mu kalla shine budgetary control. A doka da kuma tsari na financial fair play, ma'ana Rule 11 na La Liga, a kowace ƙarshen kaka ƙungiya tana tattara bayanin musayar kuɗinta, kuɗaɗen da ta kashe, nawa ta samu, 'yan wasan da ta siyar, 'yan wasan da ta siyo, albashin da take badawa, kamfanonin da ta yarjejeniya su, nawa suka shigo mata, gabaki ɗaya ta miƙa su zuwa hukumar La Liga domin tantance adadin iyakar kuɗaɗen da ta kashe a kakar da a shiga kuma bazarar cinikayyar da za a shiga. Abu na uku kuma shine no overdue debt. Lissafi ne akan bashi da yake faruwa tsakanin ƙungiya da 'yan wasa.
Da yake faruwa tsakanin ƙungiya da daraktoci da staffs ɗinsu da kamfanonuwan da suke wa talla da kamfanonuwan da suke da shiya cikin ƙungiyar. Shi ma wannan yana da matuƙar muhimmanci a ruwan wannan La Liga idan an tashi fitowa da ƙungiya adadin abin da ta kashe. Cikon na ƙarshen na hudun shine purpose, wanda shine mafi sauƙi. Purpose ɗin, ma'ana ƙudurin ita hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga wajen ganin cewa ta gyara ta kawo wannan abin, domin cewa har yanzu mutane suna misunderstanding ɗin hakan kuma suna alakanta shi kamar da ƙiyayya ga wata ƙungiyar. Hakan yake ja ana cutar da su ko kuma ba su da damar da za su siyo manyan 'yan wasa su kawo ƙungiyarsu a bazara, ko kuma a alakanta hakan da ƙananan ƙungiyoyi a ce an basu a baya, yayin da ya kasance ƙananan ƙungiyoyi a Premier kuma suna ta samun damar da suna siyo manyan 'yan wasa, amma ƙananan ƙungiyoyi a La Liga ba za su iya ba. Duka za mu yi magana akan wannan da kuma dalilin da yasa ake cewa Barcelona talakawa. Da farko, yana da kyau ku sani cewa babu wata ƙungiya da take bada albashi mai tsoka a gasar cin kofin La Liga sama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Madrid ba ta bayarwa bane, a'a, tana bayarwa, kuma 'yan wasan Madrid suna ɗaya daga cikin wanda suke ɗauka albashi mai yawa a gasar cin kofin La Liga. Sai dai Barcelona ita ce kan gaba idan aka zo lissafin yawan 'yan wasan da suka fi yawan karɓar kuɗin albashi a gasar cin kofin La Liga. Sannan idan muka tsaya muka ƙara duba kuka gani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke fuskantar matsi na Rule 1 a gasar cin kofin La Liga, ba dun komai ba saboda wannan albashin da suke bayarwa, domin idan an tashi a kowace ƙarshen kaka ana haɗa lissafin abin da kuka kashe da abin da kuka samu, albashin da kuke ba 'yan wasa, darajar 'yan wasan ku a kasuwa. To idan har ya kasance Barcelona bata kashe kuɗi da yawa ba kuma ba a sai 'yan wasan ta da yawa ba, ana zuwa wajen lissafin albashi suna samun matsala. Wannan shine dalilin da yasa su Deco suke ta ƙoƙarin su ga sun yi kwaskwarima, sun kawo wani sauyin da zai sa Barcelona ta fita daga wannan ƙangin bayan kammala gyaran wasan su na Camp Nou. Haka zalika bayan sallama wasu 'yan wasan da ya kasance suna da albashi mai yawa da kuma kawo sabbin 'yan wasan da ba su sa musu albashi mai yawa ba, sai su samu daidaituwar da za su dinga yin cinikayya, suna kawo 'yan wasa sun yi musu rijista akan lokaci ba tare da sun samu ɓacin lokaci wajen yi musu rijistar samun damar buga gasar cin kofin La Liga ba. Idan kuka tattara ga baki ɗaya ku duba ku gani, shine babu ta yadda za a ƙungiya ba ta da kuɗi ta iya riƙe manyan 'yan wasan da suke ɗauka albashi. A yanzu a La Liga ɗan wasan da ya fi kowa albashi ɗan wasan Barcelona ne. Mataki na biyu ma ɗan wasan Barcelona ne. Sai ka zo mataki na uku za ga ɗan wasan na Madrid da na huɗu, sai kuma sauran 'yan wasan Barcelona da su ma ka iya shigowa cikin lissafi. Kuma Barcelona tana cikin gabar da tana yin gyaran filin wasa ne, wanda ya sa kuɗaɗen da take samu daga ɓangaren saita tikiti ya yi ƙasa. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sai da wani ɓangare daga cikin ɓangaren VIP domin ta samu damar ta yi wasu 'yan wasan rajista a kakar da ta gabata, irin su Olmo kenan. Compared to Real Madrid, a shekaru 5 da suka gabata Real Madrid ta daɗe bata kashe kuɗi mai yawa kamar yadda ta kashe a wannan bazarar ba, domin ta siyo 'yan wasa da yawa saɓanin wancan lokacin. Idan ku duba, Jude Bellingham shine ɗan wasa mafi tsada da suka siyo a lissafin shekaru 5. Sauran manyan 'yan wasan da suka zo ƙungiyar sun zo ne a matakin kyauta, wasu kuma sun zo ne a matakin ƙarancin kuɗi. Kuma a shekaru 5 ɗin da nake lissafi, idan ku tsaya ku duba ku gani, za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarori manya wanda za su iya bata samun damar kuɗin shiga idan an zo tattara lissafin abin da ƙungiya ta samu da abin da ta kashe, domin sun ci Champions League, Super Cup de España, La Liga, FIFA Club World Cup, FIFA Intercontinental Cup, UEFA Super Cup da dai sauran kofuna mabambanta. Compare to Barcelona, wadda ta kasance ta daɗe rabanta ma da ta tsallaka matakin semi-final a kofin zakaran nahiyar Turai. Ta daɗe ma rabon da ta samu dama ta ɗaga wani European competition daga lissafin shekarun da suka gabata. A gasar cin kofin La Liga, idan sun ɗauki La Liga, albashin 'yan wasan su yana cinye gibi da yawa idan an zo lissafin financial fair play da abin da za a ba su damar su kashe a bazara. Shi yasa ya kamata a jinjina Deco da ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan lokaci. Domin daga lissafin 'yan shekarun da suka gabata, lokacin da suka yi rayuwa da Xavi kafin zuwan Hansi Flick, Deco suna ta ƙoƙari su daidaita albashin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shi yasa suka sanya matsi a wancan lokacin akan ɗan wasa Frenkie de Jong ya bar ƙungiyar, ba wai dan ba sa son sa ba, dan su daidaita wannan matsalar ta albashi. Suka ci gaba da ɗauko 'yan wasa daga La Masia wanda ya kasance ba a ɗauko su da kuɗi masu daraja ba, sannan kuma akwai ƙarancin albashi mafi yawa da za a ba su domin su an ɗauko su daga La Masia ne. Dan duk a guje wannan dokar ta Rule 1. Nan da shekaru ƙalilan masu zuwa Barcelona za ta fita daga wannan cikin ƙangin, domin za ta gyara filin wasan ta dinga samun kuɗin tikiti, zai kasance sun rage yawan 'yan wasan da suke ba kuɗi masu yawa, saɓanin a baya za ga irin su Umtiti sun fi su Van Dijk albashi a Liverpool ɗin da suka ɗauki kofin zakaran nahiyar Turai, kuma Van Dijk ɗin da ake magana zai ci Ballon d'Or a wancan lokacin. Don haka duk lokacin da ya kasance an zo za a yi lissafin financial fair play, Barcelona albashin 'yan wasan ta yana taka rawa ta musamman wajen ganin cewa ta kasa samun abu mai yawa wajen cefano 'yan wasa. A taƙaice, sai mun haɗe a YouTube, cikakken bayani na zuwa. Sai an jima.